Akwai bambanci mai girma tsakanin TikTok da kuma Kannywood. Tunda duk wanda ya sani a zahirin an yi maganar Kannywood, wata masana'anta ce da take shirya fina-finai. Saɓanin TikTok, shi kuma wani dandali ne da ka iya zuwa ka bayyana wata baiwa ko hikima da Allah ya maka ko kuma isar da saƙo cikin ƙanƙanin lokaci. To akwai bambanci mai girma tsakanin TikTok da fim, ko in ce Kannywood.
Wai
Bal dai na san 'yan Kannywood su suke haɗa wannan alaƙa su ce fim da TikTok duka abu ɗaya ne.
wai
Kuma suna yin haka ne ba don komai ba sai don irin ƙalubalen da suke fuskanta da kuma maganganu daga cikin al'umma na rashin tarbiyya, suna lalata da sauransu. Saboda haka suna ganin cewa yanzu yara suna tsayuwa a ɗaki gidajen iyayensu su yi bidiyo su saki, saboda haka su ma sun zama 'yan Kannywood. Amma a zahiri ba za ka gan mu ka ce mana mu 'yan Kannywood ba ne, akwai bambanci.
Wai cewa suke raye-rayen da suke yi yanzu ana yin ma wanda ya wuce nasu a TikTok ɗin nan.
Wannan gaskiya ne. Akwai abubuwa da ake yi a cikin TikTok wadda ma ba a iya yin su a fim. Tunda har yanzu a cikin fim akwai abubuwan da ake iya ɓoyewa, duk da dai akwai abubuwan da ake na rashin kyautuwa ta wasu fannin. Amma akwai rashin kunya da ake yi a cikin TikTok wadda ba a iya yin sa a fim. Akwai nuna tsiraici da ake yi a TikTok wadda ba a iya yi a fim. Maganganu na batsa da zage-zage duka ana yin su a cikin TikTok haƙiƙa wadda ba a samun waɗannan a cikin fim.
Amma to ku me kuke yi wajen ganin an zo an saita sahu a wannan kafa?
Ƙoƙarin da ake ta yi kenan. Ana ta ƙoƙari a nuna wa mutane TikTok ba kafa ce kaɗai ta yin ɓarna da fasadi ba. Waje ne wadda za a iya canja tunanin mutane ta hanyar nuna musu abin da ya dace, ta hanyar canja tunaninsu, ta hanyar tunasar da su addininsu da matsayar addininsu akan irin abubuwan da suke. Ba komai ne in ka tsinci kanka za ka yi ba, ya zama na cewa kana manta addininka ba. Duk abin da za ka yi ya zama na cewa kana sane da addini da kuma al'ada. Da ƙoƙarin da muke ta yi a kafar kenan, kuma ana samun nasara kaɗan kaɗan.
Amma akramakallahu, tun da dai su ma 'yan Kannywood ɗin nan sukan shigo a dama da su a TikTok ɗin nan, kusan za a iya cewa an tasamma dai zama kusan abu ɗaya ake yi ta wani ɓangaren, za a ce su ma suna yi, ku me zai hana kuma ku shiga Kannywood ɗin nan ne a dama da ku?
To abin da ya shafi masana'antar Kannywood, ai kowa ka san an ce yana da fil. Kowa yana da irin nasa fil ɗin, kuma kowa da akwai abin da ya karɓe shi. Ka ga wata za ka ga ita abin da yake ya sa tunaninta tafiya Kannywood ko tunaninsa tafiya Kannywood, mutum ne wanda ya iya acting kuma yana ganin cewa yana da wata hikima da zai iya yi. Amma kamar mu yanzu in ka gan mu ma a Kannywood, ai za mu baka dariya ne, ba fil ɗinmu ba ne.
Wai irin ku a cikin malamai masu wa'azi ɗin nan da suke fitowa a fim.
To ai abin da yake faruwa, su kansu 'yan Kannywood ɗin idan da a ce za su ɗauki wani salo ko tsari ya zama na cewa suna da irin wannan tsarin, a ce a duka cikin fina-finai suna samun waɗansu mutane da za su ɗauki wani fanni na isar da saƙon addini a ciki. To abu ne mai kyau, ba wai wajibi ba sai an ɗauko malami wanda yake na gaske, tunda ai acting ne.
To wai wacce rawa kake ganin za ka iya takawa da za ka shiga masana'antar Kannywood?
A to ai ba ni da wannan shirin. Idan da a ce ina da wannan tsarin na in ce zan shiga cikin Kannywood na yi acting, to wataƙil sai na yi tunanin ga wani role da zan buga, amma kuma wannan abu ne wadda ba layina ba ne.
Misali za ka iya fitowa misali a producer ko kuma director haka domin a kawo gyara.
Abin da na fahimta, fim yanzu wani abu ne wadda ba za a iya daina shi ba. Malamai suna ta fitowa suna maganganu na abin da ya shafi shari'a, kuma abu ne mai kyau. To amma akwai abin da ba za ka taɓa iya hana shi ba a zahiri. Mu ɗauki mace, mace ta yi kwalliya kawai, ta fesa turare, ta shafa fauda ta fita waje, haramun ne a shari'a ta musulunci, sai dai in ta sa hijabi ta fita. Amma ka ga yanzu in za ka tara malaman duniya kana faɗa mata wannan, wata ba za ta taɓa gamsuwa da cewa ba za ta yi kwalliya ta fita ba, domin su suna yin wannan kwalliyan ne don su fita. To ka ga tun da an fahimci cewa mata ba za su daina aikata wannan ba, to kamar haka ne a Kannywood, duk abin da malamai za su fito su yi magana a kai su isar da saƙo na addini, ba fa za a daina fim ɗin nan ba. To madadin haka a shiga cikinsa a samar da sauyi mai kyau. Malaman su ja su suna ba su shawarwari a rage abin da ake ganin shine ɓarna yana kawowa abin da yake harbuwa da munanan ɗabi'u cikin al'umma. To yanzu inda malaman za su ja su, ya zamana cewa duk wanda ya shirya fim Akwai malami da zai shiga ciki ya duba ya ga eh, wannan babu laifi, wannan kuma ya saɓa da shari'a da al'ada, ku cire, ku daina kaza, ku rage. To tunda an san fim ba zai dainu ba, idan aka shiga ciki aka kawo wannan sauyin, to lallai abu ne wanda yake mai kyau. Don haka in ya zama wajibi na yi, zan iya yin abin da zai ba addini na gudunmawa ƙwarai da gaske.
To wai akramakallahu, tunda dai kana da wannan buri na ganin an samu sauyi a wannan masana'anta. Tunda ƙofa a buɗe take, me zai hana ka duba ka lalubo wata jaruma haka in ya so ka shiga da ita daga ciki, ka ga tuwo na mai na kenan, kuma ka iya ba da ma umarni bayan shawara.
To ai idan ana magana ta aure, magana ne na daidaito. Idan ya zamana cewa ka bi ƙa'ida ta shari'a, ka yi karo da wadda yake kake ganin ta dace ka iya aure a rayuwarka, to abu ne mai kyau. Amma ba ni da wata alaƙa da wata a cikin masana'antar Kannywood da yake nuna aure ko soyayya.
Amma idan an samu fa nan gaba, za ka iya aura?
Ba, bana tunanin haka.
Saboda me?
Ba na ce ba zan iya aure ba. Abin da nake magana shine a yanzu ba na cikin matakin da nake mu'amala makamanciyar wannan da wata a cikin 'yan fim.
Wane shawara za ka ba wa su 'yan masana'antar Kannywood?
Shawarar da zan ba su shine kada ya zamana cewa idan an baka script, ga fim ana so ka yi, ga rawar da kake so ka taka, kada kwaɗayin ka yi fim ko abin da za ka samu ya sa ka je ka aikata wani abu a cikin fim ɗin wadda kai kanka ka san ƙalubale ne a kanka. Kuna duba akan abin da ya shafi shari'a da kuma al'ada, ana rage yin wasu abubuwan domin da yawan ƙalubalen da suke fuskanta cikin al'umma, da yawa su suke jawo kansu. Da yawa za ka ga abubuwan da suke yi sun yadda ma cewa ba daidai ɗin ba ne, amma dole sai sun yi wannan ɗin za su samu abin da suke so. To inda za su yi watsi da wannan su rage wannan, to iyaye da sauran al'umma hatta da malamai, ƙalubalen da yake kansu a fuskarsu za su ragu.